والعاقبة للمتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ويا يوم musulmi, kasancewar wannan ita ce juma'a ta ƙarshe a wannan wata, da haka ya kamata mu matsa ƙaimi a wannan kwanakin da suka rage muna. Hudubar za ta yi magana ne akan menene zai biyo bayan Ramadana. Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake da ni'imarsa kyawawan ayyuka ke kammala, da taimakonsa ne ake samun buri da kuma kaiwa ga manuha. Godiya mai daɗi mai albarka wadda ta cika sammai da ƙasa. Godiya ta tabbata gare shi kamar yadda ya kamata da kuma girman mulkinsa. Godiya ta tabbata gare shi akan gwaɓaɓar karamcinsa da baiwarsa. Godiya ta tabbata a gare shi farko al'amari da ƙarshensa. Ina mai shaidar ba wanda cancanta bauta sai Allah shi kadai rayayye wanda ke tsaye da al'amura wanda bai mutuwa. Mutane da aljannu za su mutu. Allah nan da bai gushe a samamme rayayye mai wanzuwa har abada. Allah yana cewa kullu shay'in halikun illa wajha. Kowane irin abu mai halaka ne sai zatin Allah, lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Hukunci yana gare shi ko zuwa gare shi na za a mai da ku. Ina mai shaidar cewa lallai Annabi Muhammadu bawansa ne, manzonsa ne, kuma shine cikamakin annabawa da manzanni, shine wanda ya bauta wa ubangijinsa sai da yaƙini ya zo masa. Tsira da aminci tabbata gare shi da kuma halayensa da sahabbansa da wanda suka bi tafarkinsa zuwa ranar sakamako. Bayan wannan, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, mu lura da littafin Allah, mu yawaita tunani a cikin halittun Allah. Bil amsil qarib, wato nan jiya ba da daɗewa ba, watan Ramadana muke tarbo, muna cewa saura kaza watan Ramadana ya shigo. Yanzu kuma gashi ban kwana muke da shi, muna cewa saura kwana kaza a yi sallah. Haka rayuwa take, duk abin da ya farko sai ya yi ƙarshe. Lokacin tafiyan sai ya matso kusa. To mina na muka aje a cikin wannan wata na ayyuka? Duk wanda Allah ya sa ya zo cikin wayan da aka karɓar ma ayyukansa, to madallansa. Wanda ya tabbata ga duk wanda ya sakaci, wanda ya aikata munanan ayyuka cikin wannan wata. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau minbari, yana hawa ce amin, amin, amin har sau uku. Mana matakan mimbarin guda uku ya taka, na farko ce amin, na biyu ce amin, na uku ce amin. To da aka tambaye shi menene wannan amin din, to ɗaya daga cikin su ya ce Jibrilu ya zo masa ya ce mai duk wanda ya riski Ramadana har Ramadana ya kare Allah bai gafarta masa ba, tir da shi, Allah ya turmuza hancinsa. Jibrilu ya ce ce amin, ya ce shi yasa kuka yi na ce amin. A ce Ramadana ya isko ka kuma har Ramadana ya kare, duk da irin gafara da rahama wadda Allah subhanahu wataala ke rabo a wannan wata, zan wata ya kare kai baka samu ba. Jibril ya ce to duk wanda haka Allah ya turmuza hancinsa, alwadaransa. Ya ku bayan Allah, gashi watan Ramadan yana son karewa, kuma wannan wata mai shaida ne ga duk abin da kuka ajiye a cikin alkhairi ko sharri. Duk abin da kai a cikin wannan wata, to a ranar kiyama watan zai ba da shaida abin da kai gaban Allah subhanahu wataala.
Don haka wanda yake farkon watan zuwa yanzu yana kyautatawa, yana ayyuka masu kyau, to fal yazid mil hasanat, ya ƙara kyautatawa ɗin nan don saura kaɗan. Wanda yake inda aka fito mugun aiki yake yi, to ya maza maza ɗan abin da ya rage mai na sauran rayuwarsa, shiriskar da wannan da ayyuka na ƙwarai. Domin yana daga cikin alamomin cewa an karɓi aikin mutum, idan ka yi kyawun aiki, alama an karɓe shi aka ka biyo da wani aiki kyakkyawa bayansa. Amma ka yi na ƙwarai yau, ko kuma yanzu an jima ka yi mugu, to alama ce wadda ke nuna na ƙwarai ba amshe shi ba. Amma da zaran ka yi na ƙwarai aka an jima ka koma aikata na ƙwarai, to wannan alama ce wadda ke nuna wannan aiki an karɓa. Allah madaukakin sarki ya shar'anta muna ƙarshen wannan wata wasu ayyuka na ƙwarai, wayanda da su ne muke ɗora tawayar da aka samu a azummanmu, kuma da wannan ayyuka ne muke samun ƙara kusanci zuwa ga Allah. Farko abubuwan da aka ɗora mana idan wannan wata ya ƙare, ya ku bayan Allah, shine kabbarori. Tun daga faduwar rana na daren sallah har zuwa wai gari a je a yi sallar idi, akwai buƙata yawaita kabbarori. Kabbarorin ko su ne haka: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. In ma ya ma nauyi, ka riƙa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, gwargwadon ɗan abu da ke yanka gaji ka bari ka huta. Amma ko miye nauyin wannan kabbarori da za ka yi guda uku, ka zo da la ilaha illallah, sannan ka sake yin kabbara guda biyu, sannan ka ce wani lalawun, to ne da nauyi ga wannan? Ko mazaje an so su bayyana da wannan kabbarori a cikin masallatai, a cikin gidaddaji, a cikin kasuwa ma a yi kabbarorin. Amma su ko mata su ɓoye, ba sai sun daga murya ba. Ku girmama Allah akan shiryar da ya yi muku, ya daidaita ku ga wannan azumi da wannan tsayuwa da sauran ayyukan da'a da Allah ya ba ku dama kuka aikata. Ku gode wa Allah akan wannan. Allah yana cewa shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadan ne wanda aka saukar da alqur'ani a ciki, hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Shi wannan alqur'ani shari'a ne ga mutane, ko bayanai ne na shari'a da kuma rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Don haka Allah ce wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, duk wanda ya halarci wata daga cikin ku ya azumci wannan watan. Amma shi wanda bai da lafiya ko kuma tafiya ta kama shi a wannan wata, to ya ƙirgi wasu kwanaki na daban ya ramka wannan azumin da ya sha. Allah ce yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah yana nufin sauƙi gare ku, baya nufin wahalsuwa a gare ku. Wal tukmilu idda, Allah ce kuma domin ku cika kirgan wannan wata din. Wal tukabbiru Allah, ku girmama Allah ala ma hadaku, akan shiryar da ya muku, wala allakum tashkuruna, fatar za ku gode ma ni'imar da Allah ya muku. Ya ku yan uwa musulmi, abu na biyu wanda ake so mu yi bayan wannan wata ya kare shine zakatul fitri, zakafin da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ta ga duk wanda ya azumi ya bayar da wannan zakka. Za ta tsarkake azuminka daga duk wasu yasassun maganganun banza da kai a cikin azumi. Duk abin da ya faru a cikin wannan wata na allagau da rafas, to duka wannan zakkan ta da kai za ta tsarkake azuminka daga wannan. Haka da wannan zakka ta kono taka zama abincin talakawa wanda zai wadatar da su, ba sai sun je sun yi bara a ranar sallah ba. Wannan yana daga cikin hikimomin shar'anta wannan zakka din, a baiwa talakawa su ma su samu abin da sun kaci ran sallah, ba sai sun fito bakin titi ko suna bin garake suna yawon bara ba. Wannan zakka din sa'i dai ce ake bayarwa na kowane irin abinci.
Wato shine mudu 4 da irin mudun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne ainihin sa'i ɗaya, kuma su ne abin da kowane mutum zai fitar. Kuma kowane jinsin abinci ana iya fitar da shi. Ana fitarwa da gero, ana fitarwa da dawa, ana fitarwa da masara, ana fitarwa da shinkafa, ana fitarwa da alkama, ana fitarwa kai duk wani abu dai wanda yake abinci ne muktat wanda ake ajiyewa domin ci, to ana fitarwa da shi. Amma ce kullu ma kana atyaba kana afdalu wa a'zamu ajra. Duk lokacin da abincin da ka bayar ya fi daɗi, ya fi kyau, to zai kasance ya fi girman lada. Don haka ya ƙoƙari a fitar da wannan zakka ɗin domin su ma talakawa su samu abin da suka ci a wannan rana ɗin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukin sarki yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tuqaddimu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Allah ce ba za ku samu ladar ayyukanku na alheri, ciyarwar da kuke ba za ku samu ladanta ba sai kun ciyar daga cikin abun da kuke. Abun da kana son za ka ɗiba daga ciki ka ciyar, sannan a baka ladar cewa ka ciyar da dukiya. Amma duk sanda ka ɗauki abin da baka so kace shi za ka ciyar, to shi dai wanda kabba idan yana da buƙatar wannan ya ci, shi ya amfana, amma dai kai ka sani Allah bai baka lada don ka ba da abin da baka so. Ya ku bayan Allah, abin da ya fi game da wannan zakka, a fitar da ita ranar Idi kafin a je sallah. Wannan shi ne abin da ya fi, kafin a je sallah a fitar da wannan zakka din. Amma kuma ana iya fitar da ita tun kafin kwana ɗaya ko kwana biyu. Da an ce saura kwana 2 a yi sallah ko saura kwana 1 a yi sallah, to tun sannan ana iya fitar da wannan zakka din. Saboda fitar da ita da wannan lokacin ma ya fi taimaka masu talakawa. Yanzu mu kaddara masara ce za ka bayar wannan zakkan, ka auna masara ka kai matalaka a ranar sallah, ya zai yi da wannan masarar? Yaushe aka surfe ta, yaushe aka riƙe ta, yaushe aka za a kai abincin? To amma in kaga gumi ne ba matsala, kawai wankewa kawai ake zuba tukunya. To amma idan ya zama masara ko gero ko dawa wanda yake suna ɗaukar lokaci wajen aiwatar sarrafa su kayan su zama abinci, to kaga da ka ba su a saura kwana ɗaya ko saura kwana 2, to kaga shi ma zai samu dama kuma zai samu isasshen lokaci wanda zai sarrafa wannan abincin, ya zama shi ma ran sallah kafin a tashi idi ya samu abincin ya ci kamar yadda aka so ga kowane musulmi ya fara ci abinci kafin ya je idi. Don haka ana iya fitar da ita kamar saura kwana 1 ko saura kwana 2. Mana da an ce 28 ga watan Ramadana azumin ya kai ƙarshe, to daga daren nan ana iya fitar da wannan zakka ɗin nan. Kuma wannan zakka mutum zai hiddan kansa, zai hiddan ma duk wanda an ka ɗora masa ya ciyar, duk wanda ya kai ka ciyar da shi. Ciyarwa ta wajibci, ba ciyarwa ta ganin dama ba ko ciyarwa ta neman lada, ciyarwa ta dole. To kai za ka hiddan masa. Don haka shi kai za ka hiddan ma matanka, kai za ka hiddan ma ‘ya'yanka, kai za ka hiddan ma iyayenka idan su ma talakawa ne ba su da abin da suke fitarwa ɗin. Kai ke fitar ma bayinka, ko yanzu da mu ce ba bayi, yaran da ka ɗauko gidanka suna yi maka hidima, suna nan gidan, kai ka ciyar da su, kai ka shayar da su, kai ka tufatar da su, suna yi maka hidima. To sun zama wajibi faka dole kai su kai za ka fiddan ma. Kuma ana fiddan ma. Daga Abdullahi da Umar radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faranta wannan zakka ta kono wa kafi da kai na Ramadana, bawa zai fitar, ɗa zai fitar, namiji zai fitar, mace ma za ta fitar, ƙaramin yaro zai fitar, babba ma zai fitar. Ma'ana kowane mutum in dai mutum musulmi ne, to wannan zakka an ɗora masa.
Bayar da ita. Don haka da wanda ke fitarwa da kansa, da wanda waliyinsa ke fitar ma, kayata da mahaukaci waliyinsa zai hidda masa wannan zakka ta kono ɗin nan. Amma ba wajabta hiddan ma ciki ba. Ma'ana ko da aka waye gari wa sallah ga matarka da juna biyu amma bata haihu ba, to ba ɗora ma cewa sai ka hiddan ma wannan jinjirin da ke cikin ciki zakka. Amma kuma in kasuwa babu laifi in ka lisa da shi ka fitar, saboda Amirul Mu'minin Usman da Affan ya wannan ya hiddan ma ciki zakat, amma dai wannan ba wajibi ba. Wannan zakka a bayar da ita ga talaka nan ga da ita. Ka fitar da kono daga nan da Kebbi ko daban. Haka nan ƙarshen wannan wata an shar'anta mana sallar Idi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a yi sallar Idi, ko maza da mata, ba wai maza kawai ke zuwa sallar Idi ba, har mata. Manzo Allah ya umarci mata su fita zuwa masallacin Idi, har da masu jinin al'ada, masu haida, su ma za su fita wajen masallaci wajen sallar Idi. Sai dai abin da Annabi ya ce, wa ya tazillal musalla, su kauce ba wurin da ake sallah, wannan da'irar da ake sallah su kauce su koma gefe, amma dai su ma an ce su fita su yi. Wannan yana daga cikin abin da ke ƙara ƙarfafa maka muhimmancin wannan sallah. Da yawa za ka ga wani an waye gari sallah amma shi ya yi halin ko oho da Idi. To ka duba duk abin da Annabi ce, har da waɗanda ba ɗora ma sallah ba, su ne mata masu al'ada. Ka san haramun ne su yi sallah ko wace iri, amma duk da haka aka ce su je masallacin, amma su ba sallah za su yi ba, za su koma gehe su tsaya har a gama sallah a saurari huɗu ba da addu'o'in da ake yi. To ina da kai da annamiji kuma lafiyayye. Bugana ya Allah. Wato wasu malamai suna ganin ma fita sallar Idi ɗin nan wajibi ne, kuma abin da aka sunnanta ga wannan sallah din, a ɗan jinkirta ta kaɗan har mutane su samu damar fitar da zakar kono a lokacin da an mafifici. Ka a yi sammako. Sallah wadda ake nafila, in dai da za a yi ta da rana fito jan nan ya ɓace ya zama haske ya watsu, to daga nan lokacin ya kama. Amma ita wannan sallah ta Idi, ta sallar azumi ba sallar layya ba, to an so a dan jinkirta, saboda me? Akwai hidindimu, akwai fitar da zakar kono ga wanda bai samu hitarwa tun saura kwana ne ko biyu ba, akwai buƙatar a ci abinci kafin a hita zuwa sallah ɗin. To idan aka yi sauko ƙwarai, to wani ba zai samu wannan damar ba. Shi yasa aka sunnanta an wannan jinkirin, kuma jinkirin ba wani jinkiri mai yawa za a yi ba har rana ta yi zafi, ya zama ana sallah mutane na zufa ko suna cikin wani yanayi. To wannan shi ma bai kamata ba, musamman irin wannan lokutan da sallan ke faɗuwa lokacin zafi. Ko mun sani mafi yawa wuraren da ake sallar Idi ba wurare ne wanda da inuwa ba, saboda ba cikin masallaci ne wanda ake nan ne rufafe za a ce a shigo a yi sallar ba, a fili na wani rin ko itace ba balle a ce za a ɗallaba ga inuwar itacen. Don haka ko bai kamata don an ce ɗan jinkirta a bari har rana ta yi zafi sosai. Ya ku bayan Allah, an sunnanta Wato mutum ya ci abinci kafin fita zuwa sallar, idan yana samu ya samu ƙwarorin dabino ya fara da su, kuma ya su witiri, mana ko ƙwara uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11, ya zama dai akwai mara a ciki. Saboda Anas bin Maliki radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance bai sauko zuwa masallacin Idi sai ya ci da binnai, mana sai ya ci ƙwarorin dabino kuma yana cin su mara. Kuma an fi son idan yana yiwa a hita zuwa masallaci Idi ana tafiya ƙasa, saboda Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ce min as-sunnati an yakhruja ila al-Eid mashiyan, yana daga cikin sunna mutum ya fita zuwa wajen Idi yana mai tafiya ƙasa. Kuma har yanzu daga cikin abin da aka so, idan ka bi wannan hanya da zuwa lokacin da zaka sadda zaka dawo ka canza hanya. Malamai sun ambaci hikimomi guda biyu a wannan. Ɗayan sun ce lokacin da musulunci bai da ƙarfi sosai, sadda kuka fita hanya guda zai yawa ana ganku, makiya da wannan gefe sun ganku, ce kai ashe mutanen ga ko yawa gare su. Su wancan suna can musu ga komawa sai kun ga fican, su ma sun ga yawan ku, kaga an dan razana su an hirgita su. Wasu malamai suna cewa daga cikin hikima haka dama ranar cewa da ake so a yawaita sadaka. Ka bi wannan hanya kana haɗuwa da mabukata kana ba su sadaka, to ga dawa ka bi wata hanya kuma ka rinka haɗuwa da wasu mabukata na wannan gehen su kuma ka ba su sadaka. Daga cikin abin da aka so a wannan ranar, yawaita ambaton Allah da yawaita addu'a da bayar da wannan sallah a cikin ƙasƙantar da kai da halartuwar zuciya. Kuma lokacin da kuka haɗu a wannan fakon idi ɗin nan, to ku tuna tsayuwar da za ku yi gaba ga Allah ranar alkiyama, sadda za a tara na farko da na ƙarshe. Wato don yanzu ga kuɗin mutane anguwa baki ɗaya, kai har da wasu anguwan ne makwabta, kai har ma da wasu garuruwa na kusa kun taho kun haɗu wuri ɗaya. To wannan ya tuna muku haɗuwar da za ku yi wuri ɗaya a ranar alkiyama gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah na cewa qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla. Haƙiƙa ya rabbanta shine wanda ya fitar da wannan zakka ta zakatul fitri, ko kuma wata fassara man tazakka wanda ya tsalkaka. Wa zakara isma rabbih fa salla, ya ambaci sunan ubangijinsa kuma yayi sallah, mana ya kabbarori ya sallar idi. Ya ku bayan Allah, a yi ƙoƙari duk sadda ta laladiya ta samu to ya aikata wani mummunan aiki, to sai ƙoƙari ya biyo da aiki mai kyau, domin shi zai shafe wannan. Sannan su kuma ayyuka na ƙwarai ya ƙoƙari a jeran ta zan kowane aiki na ƙwarai wanda ke bi masa aiki na ƙwarai, kar ka kuskura ya zan mugun aiki ya shigo tsakiya. Saboda wannan kamar da gabata shine alamar cewa an karɓi aikin bawa. Ya ku bayan Allah, idan har kuna ganin watan Ramadan, watan azumi ya ƙare, to shi kan mumini aikin sa bai karewa sai ya mutu. Watan Ramadan ke karewa ba ayyuka alkhairi ba. Muddin kana da rayuwa, su ayyuka alkhairi suna nan. Allah madaukakin sarki yana cewa wa abudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Ka bauta wa Ubangijinka har lokacin da yaqini ya zo maka. Ma'ana menene al-yaqini? Shine al-mautu. Don haka ayyuka na ƙwarai sun fi ƙarfi a ƙididdige su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Ramadana da ba Ramadana ba duk yana sallah kullun raka'a 11, kamar wanda ya ce salatul laili masna masna. Aka annabi ce sallar dare raka'a biyu ne, kaga ba Ramadana kadai ba. Don haka kana nan ka tashi da dare kana sallah raka'a biyu kana sallamewa, kana raka'a biyu kana sallamewa. Yace to fa in hashiya ahadukum, idan ɗayan ku ya ji tsoron asubha, safiya ta waye, to sai shi raka'a guda ta ƙarshe ta zama masa witirin abin da ya sallata. Akwai sunnoni ratibai su ma har guda 12. Kafin azhar kai raka'a huɗu, bayan azhar kai raka'a biyu, Kamun la'asar kai biyu, bayan magariba kai biyu, bayan isha'i kai biyu. In ka duba raka 12 kenan. Wannan an sunnanu rawati, suna cikin sunnoni wanda an ratiba, wanda ko yaushe ba su musulmi ya wasa da su. Sannan ko bayan wannan aka ce wa baina kulli azanaini salatun, tsakanin kowane kiran sallah biyu akwai sallah. Menene azanai nan? Kiran sallah da iqama. Duk sadda aka yi kiran sallah kafin a iqama, ya halatta kai nafila na, akwai nafila da aka so kai nan tsakanin kiran sallah da iqama, shine azanai ni kiran sallah guda biyu. Yan uwa masu daraja, idan har muna ganin watan azumi ya kare, to watan ne ya kare, amma shi azumi bai kare ba. Azumi yana nan. Akwai azumin kwana 3 ko wani wata ka yi azumi 3. Akwai azumin Attanin da Alhamis. Akwai azumin ayyamul bid, 12, 13, 14 ga kowane wata. Akwai sittu Shawwal, wayanda ana yin sallah bayan sallah kwana 2 ko 3 ko abin da sauƙaƙa kafin wannan watan ya kare ka koma azuma shidda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya wannan yana da ladar wanda ya azumi shekara, saboda mi? Alhasanatu bi asharati amsalha. Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran kasira wasabbihuhu bukratan wa asila. Don haka zikirin Allah, ambaton Allah ko wani lokaci ana yi, kamar yadda Allah ce masu imani ku yawaita ambaton Allah, ambaton sa mai yawa, ku tsalkake shi sahe da maraice. Don haka tasbihi, takabiri, tahmidi, hailala da hauƙala da hasbala, wannan ba sa karewa, kullum a ita yi bukuratan wasila. Shi ma yin sadaka da kyautata wa talikai bai da wani iyakantaccen lokaci. Karka ce to ai an ce ai sadaka ga Ramadan, to yanzu Ramadan ya kare, shi kan sadaka ta kare. A'a, a ci gaba da yi. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon dogewa akan ayyukan alkhairi wa'anda mun ka faro a cikin wannan wata. Allah madaukin sarki ya karɓa mu ibadu, sallolin, azumman mu, zikurkuran mu, sadakokin da muke yi, sada zumuntar da muke, muna roƙonka ya Allah doka karɓa muna su. Allah muna tawassuli da wannan ibada, matsalolin da ke damu mu a wannan ƙasa ta mu Najeriya, musamman arewacin Najeriya, Allah muna roƙonka Allah magance muna su. Allah kai muna maganin su. Masu daure wannan ta'addancin gindi ko su wane ne, Allah ka san su. Idan masu mulki ne, Allah kwashi mulki a hannunsu. Allah kowane abu ne suke yi ko don me suke yi wannan ta'addancin, Allah ka hana mu samu biyan bukatunsu. Allah duk wanda ya hana mu zaman lafiya, ya ƙirƙira muna ta'addancin kawai domin rashin kada a samu natsuwa, muna roƙonka ya Allah ka mai da fitinar a cikin gidansa. Yadda ya hana ma al'umma zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ka hana su zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yadda ya sa ana hirgita al'umma ba gaira ba saba, Allah ka hirgita shi. Allah ka yi muna maganin su. Abubuwan da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya, muna roƙonka ya Allah ka yi muna sauƙi wannan abin. Allah da Amerika da ƙawayenta, muna roƙonka ya Allah ka kaskanta su, Allah ka dammara su. Ibadallah, nas'alullah an yuwaffiqana wa iyyakum li amali salihat wal bu'du anil munkarat. Istaghfiru lima badara min at-tafrid wat taksir, wal istighfaru hatimatul a'mali kulliha, wal istighfaru khatimatul a'mali kulliha. Wa nubashshirukum bi rahmatillahi wa ridwanin wa itqin wa ghufranin, wa rabbuna rahimun karim jawadun azim la yudhi'u ajra man ahsana amala. Wa ahsinu dhanna billah wa ahmaduhu ala bulugh al-hitam wasaluhu as-sabata ala ad-din wal khatimati al-husna alayhi wasaluhu ad-daraja wasaluhu al-faraj wan nasr lil muslimina fi kulli makan. Wada'u Ramadan wa istiqbal al-eid. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان. الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.